Assalamu alaikum, za mu shiga respiration na 11. Kamar yadda muka yi bayani na mechanism of respiration a bayani na 10, to yanzu za mu kawo ainihin a working model for breathing mechanism, wato wani ɗan tsari da za ka yi na gwaji wanda zai nuna yadda wannan abun yake faruwa na shaƙar iska ciki da kuma ainihin waje. Za ka samu ainihin manyan gilashi ne guda biyu haka, wato kwalba, ya zama wanda yake ƙasansu babu, ba a rufe yake ba. Ya zama ka tsara abubuwa kamar yadda ake gani a wannan hoto ɗin haka. To idan kai hakan, sai ya zama cewa shi wannan polythene bag ɗin na ƙasa wanda ka rufe ƙasan da shi, idan ka jawo shi ƙasa, kaman ka buɗe ƙirjinka kenan, kaman ka wanda hakan yana representing ɗin shi diaphragm ne wannan polythene bag ɗin, sai ya zama air pressure ɗin na bar ɗin na wannan gilashin ko jar ɗin, wato kwalba ɗin, ya yi decreasing. Sai ya zama iska ya entering kenan ta wannan gilashin sama da muka faɗa, wanda ka rufe cork ɗin da shi. Sai ya zama wa'innan balan-balan ɗin kuma sai ka ga sun yi inflating, ma'ana sun huru kenan, sun huru kenan. A lokacin kuma da ka yi decreasing ɗin shi kansa abun nan ɗin, wannan polythene ɗin, sai ya zama air pressure ɗin ya yi increasing, sai ya zama air ɗin an yi pulling ɗin su, sai ya zama shi kansa wannan iska ɗin ko balloon ɗin ya yi decreasing ɗinsa kenan haka. To wannan shi ne ake nuna ainihin shi kansa inspiration da expiration da shi. Sai kuma gwaji da ake yi na demonstration in respiration in small mammal, wato wasu ƙananan halittu haka kaman ɓera ko kwaɗi. Za ka yi setting shi ma kamar yadda ake gani a diagram ɗin da za mu yi, kwalabe guda huɗu wanda za ka sa musu lime caustic soda. Shi caustic soda yana zuƙe ainihin carbon dioxide ne haka. To idan ka jera su huɗun a A, B, C da D, to na C ɗin sai ka sa wani ɗan ƙaramin ɓera ko kwaɗo a ciki. To idan ka sa, sai a hura iska, musamman sai ka hura iska ta iya ta shi wannan ainihin glass, wato bututun glass ɗin. Idan ka hura iska, to tunda iskar ka da oxygen da carbon dioxide ne, to A ɗin sai ya zuƙe ainihin carbon dioxide da yake ciki, sai ya zamana kenan cewa ainihin iskar ta wuce, babu carbon dioxide a ciki. To idan an yi haka, sai ya zamana cewa iska a ƙarshe dai wadda za ta je C, za ka tarar ba ta da iska ce, oxygen ne kawai zai iya shiga C wanda shi ɓera ɗin yake shaƙa. Idan ɓeran ya shaƙa, tun da dama kwalaben duk a rufe yake, ta nan kawai zai samu iska. Idan ya shaƙa, shi kuma zai fidda ainihin wato carbon dioxide. Idan ya fidda carbon dioxide, carbon dioxide ɗin zai fita ta C ya shiga D. Shi ma D lime water ne da shi. To idan ya shiga D, za a ga wannan lime water ɗin idan akwai carbon dioxide ya canza haka. Idan zai canza. To wannan ya nuna cewa eh, lallai an fitar da carbon dioxide kenan daga jikin halitta haka. Kana iya yin control ma ya zama cewa babu ɓera ɗin haka. Idan ka ga babu ɓera ɗin, to ka ga babu wani carbon dioxide da zai fita ya canja shi wannan caustic soda ɗin ya zama milky, ya zama milky. To wannan ya nuna cewa ai dalilin da ya sa ainihin wannan lime water ɗin ya zama milky shine saboda ɓera ɗin ya fitar da carbon dioxide. To wannan shine ɗan gwajin da ake yi kenan domin a demonstration ɗin respiration a small mammal. Salamu alaikum. A gurguje za mu duba ainihin oxygen debt. Oxygen debt, kamar yadda muka yi bayani a baya, shine idan mutum ya yi exercise, atisaye ko gudu ko wani abu da ya ce ya gaji, za ka ga tarar cewa idan ya tsaya yana shaƙar iska da wuri haka, da wuri da ƙarfi haka. To wannan yana yi ne saboda ya iya shigar da wato Oxygen mai yawa cikin jikinsa, saboda akwai ainihin lactic acid, wani lactic acid ne da ya building up saboda ainihin yanzu respiration ɗin da yake yi, tunda babu enough oxygen yana gudu, is anaerobic kenan, anaerobic. Saboda haka wannan ya sa akwai lactic acid ya yi building, ya taru a cikin tsokar jikinsa, wanda shi ma yake kawo gajiya ɗin haka. To saboda haka wannan yawan oxygen ɗin da yake shaƙa, idan ya tsaya yana haki yana shaƙar iska, shi ake kira oxygen debt ko OD. To abin da yake kawo shi, na farko akwai vigorous exercise, kamar yadda muka ce mutum ya riƙa atisaye sosai, ya zama oxygen ɗin ba sa shiga muscle yadda ya dace. Sannan akwai lungs ɗin shi kansa ya zama ba zai iya wato shigar da oxygen ɗin da zai isi muscles ɗin da suke aiki ba. Shi saboda haka wannan ma yana kawo shi. Na uku, shi cells ɗin muscles ɗin zai respiring aerobically kenan, wanda zai producing lactic acid da kuma oxygen energy kaɗan haka, anaerobically dai. Sannan na huɗu, lactic acid kuma yana accumulating in the muscle cells kamar yadda muka yi bayani. Sannan lactic acid ɗin yana cikin zama muscle ɗin wanda yake kawo gajiya, duk shi yake kawo wannan. Sannan na shida, saboda haka ana buƙatar wato ƙarin oxygen kafin ya zama ka yi repairing in debt, wato ka biya bashin wannan oxygen ɗin da ya ragu a cikin muscles ɗinka, ta yadda zai kawar da wannan lactic acid ɗin. Saboda haka idan akwai sufficient oxygen ɗin, sai ya zama lactic acid ɗin kenan ya kau, ka biya wannan bashi ɗin kenan. Salamu alaikum.